أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala yammacin Asabar 23 ga watan Safar shekara ta 1442, wanda kuma shine zo daidai da 10 ga watan 10 miladiya ta 2020. Majalisin mana karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmidhi, za mu tashi hadisi na 88. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عن سمامة عن أنس بن مالك قال. سمامة yake cewa ya samu labari daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaron gidansa kuma Anas dan Malik, Allah kara masa yadda, yake cewa kana naqshu khatami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Muhammadun saqurun. Yace abin da yake tambari akan zuban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine an rubuta Muhammad a layi ɗaya, wa Rasulullahi wa rasulun saturun, aka rubuta rasul a layi ɗaya, wallahu saturun, aka rubuta Allahu ma layi ɗaya. Daka akan tambarin, akan zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan tambarin sai aka rubuta Muhammad layi ɗaya, Rasulu layi ɗaya, Allahu layi ɗaya. Wannan shine abin da yake kan zoben ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da Anas dan Malik ya ba da labari. Wannan na daga cikin hadisan da aka samu Anas ya ba da labari game da yadda zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kuma abin da yake kansa, wanda wannan yake nuna mana cewa ya halatta a musulunci kenan a yi rubutu akan zobe, tun daga shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan zoben sa rubuta Muhammad Rasulullahi. Da aka ya halatta kenan a yi rubutu akan zobe. Sannan a duk abin da mutum zai yi, ko da rubutu akan mema, ana so ya zama akwai kiyaye dokokin Allah a ciki. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rubuta sunan komai ba, sai ya rubuta sunansa da sunan Allah da kuma shi dan aike ne na Allah. Da haka duk abin da mutum zai yi ana so ya zama mai kiyaye dokokin Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqillaha haythuma kunta, ka zama mai kiyaye dokokin Allah duk inda kake, ko da a zobe ma ya zama kada a gona abu na rashin dacewa ko saba Allah kan zobenka. Sannan ya halatta a rubuta azkar kenan, kuma a ɗauke shi daga waje zuwa waje kenan, ya halatta. Abin da yasa malamai suka ba da wannan, suka ce in dai har zoben ma'aiki wannan ne a kansa Muhammadu Rasulullah ne akai, kuma annabi yana da zoben a hannunsa kuma yana yin yawace yawacensa, yana zuwa daga gida zuwa masallaci, daga masallaci zuwa duk inda zai zoben na hannunsa, sai suka ce kenan ya halatta yanzu idan kana da buƙatan wani zikiri, wani azkar, sai ka ji wani ya faɗa azkar mai romo, kamar misali subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Sai ka ji wani ya faɗi roman sa hadisin Juwairiya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ya same ta tana zaune, ya fita ya bar tun asubahi, tun sallah asuba tana ta azkar subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar. Manzala da ya tafi sallah asuba bai dawo ba sai da ya walhansa a masallaci. Da ya dawo gida sai ya ce wai tunda na barkin nan kina nan baki tashi ba? Ta ce ƙwarya manzo Allah ban tashi ba. Sai ya ce amma duk abin da kika faɗa yanzu na faɗi wasu kalmomi guda huɗu, da za a kwatanta su a ɗaura nauyinsu a gefen sikeli, a ɗaura abin da kika faɗa a gefen sikeli, da na wasu yarin janaki. Ta ce manzo Allah me wannan ka faɗi? Sai ya ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Misali yanzu sai ka ji wani ya faɗi wannan ko ka ji na faɗa, to ya halatta yanzu ka ce to a rubuta maka.
Ko kuma ka rubuta. Idan ka rubuta sai ka riƙe shi a paper haka, ka tafi gida kana ƙoƙarin haddacewa, ka tafi makaranta kana ƙoƙarin haddacewa, yana dan cikin wallet ɗinka, duk da ka dan manta sai ka dan buɗe. Babu laifi ka dinga yawo da littafin da aka rubuta maka zikiri ciki dan haddacewa. Sannan babu laifi ko da Hisnul Muslim ka dinga yawo da shi saboda kake haddace azkar da ke ciki. Malamai suka ce dogaro wannan hadisin babu laifi. Wannan hadisin, malamai sun cire hukunce-hukunce da yawa kansa, da yawa kansa, kaman a cikin littafin al-Mawahib al-Ladunniya bi sharhin Shama'il Muhammadiyya na Ibrahim al-Bajuri ash-Shafi'i, sharhin Shama'il Muhammadiyya ne a shafin 196, da kuma shuruh Shama'il Muhammadiyya, akwai sharhin Shama'il wanda aka samu Misal Usaimin da Ibn Baz da Salih Fawzan al-Fawzan, su uku suka hada suka rubuta shi, su kuma a shafin 206 suka ce sun kama magana Ibn Arabi al-Maliki yake cewa shi zobe da muke gani al'ada ce ta al'ummu tun na da, tun kafin a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sanya zobe a hannu al'ada ce ta mutane tun a daɗan lokaci. Ana saka zobe, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi zo ya tarar da mutanen suna sawa, kafin ma zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sawa. Kuma sannan a bayan zuwan Maki sallallahu alaihi wasallam sai suka ce Ibn Arabi sai yake cewa ya zamanto sunna kuma a cikin musulunci, sunna ce tabbatacciya ko ba a samu abin da ya goge ta cewa sa zobe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ba. Da haka yana nan a matsayin shi na sunna qa'ima. Ibn Jama'a yake cewa mutane ba su gushe ba tun a zamanin da suna amfani da zobe, tun mutanen da har zuwa kuma wanda suke rayuwa a zamaninsa shi, inji Ibn Jama'a, ya ce ba tare da an taɓa samun wani cikin malamai ko cikin magabata ya yi inkarin sanya zobe a hannu ba. Sannan ana iya samun ladan sunna idan mutum ya sanya zobe a hannunsa, kana iya samun ladan sunna. Allah yana iya baka ladan sunna idan ka sa zoben azurfa a hannunka domin koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan a da na daga cikin cikar sarki da cikan mai mulki shine da irin zoben da yake sawa a hannunsa. Idan sarki ya cika sarki, mai mulki ya cika mai mulki, to ana iya gane cikan mulkinsa da irin zoben da yake hannunsa. Kaga yin sarakunan mu akwai irin alkyabbu da suke sawa da irin rawanin da suke sa, da shi ake gane ƙarfin mulkin ka. Akwai irin rawanin da idan kana ga rashin wani sarki a state ɗinku baka saka irin wannan rawanin zaka zo wajen shi ba. To da haka ake gane wannan babban sarki ne, wannan ƙaramin sarki, wannan kaza. To su a wancan lokacin ana gane darajar sarki babba da wanda suke bin shi kanana irin zobunan da ke hannayensu, in je Ibnu Jama'a. A Zainul Iraqi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai magabata, yake cewa babu wani nassi da aka samu ƙarara wanda ya nakalto yadda siffar zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, babu wani nassi. Ko a ce maka zoben square ne, ko cycle ne, ko rectangle ne, ko kuma ya yake, babu wani nassi ƙarara da ya nuna yadda zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. A fokwana ne, a cycle ne, a square ne, a rectangle ne, a wane ne, ya ce ba samu wani nassi ƙarara ya tabbatar da wannan ba. Yace duk yadda mutum ya yi zoben sa, in dai na azurfa ne, babu laifi zai iya sakawa. Kada wanda ya ga wani ya sa zobe mai rawun ya ce ba haka Annabi yayi ba. Kada wani ya sa zobe mai fokwana ka ce ba haka Annabi yayi ba. Kada wani ya sa zobe mai square ka ce ba haka Annabi ba. A'a, ba na kalto wani sifa takamammiya wadda aka ce gashi yadda zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Kenan al'amur jaiz, duk yadda kai zoben ka babu laifi, ya halatta cikin musulunci. Sannan akwai littafin Akhlaqun Nubuwa. Malamai suna ganin cewa, wasu suna ganin cewa idan muka duba yadda rubutun yake, wasu sun fahimci cewa zoben zai iya zama fokwana, wasu kuma suka fahimci cewa zai iya zama cycle. An gane? Wasu ma a bayanin da suka baya suka ce zai iya zama wani abu ne kamar oval shape haka. Kenan abin nan cycle din ta sama ya dan tsuke, ta kasa ya dan tsuke, ta tsaki kuma yana da dan tsawo. Wannan dai duka dai istinbatat ne na malamai, babu wannan nassi karara da tabbatar da zoben ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake. Wasu daga cikin malaman Shafi'iyya sun riƙi wannan hadisin da makamantarsu da makaranta a baya wajen fifita yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita azurfa akan sauran karafuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi amfani da wasu nau'in karafuna ba, sai ya amfani da azurfa a lokacin yin zobensa.
Da aka sha suke ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai amfani da kas ba, bai amfani da bakin ƙarfe ba, bai amfani da jan ƙarfe ba. Akwai wata riwaya da malaman Shafi'iya suke kafa hujja da ita, shine riwayar cewa malaika Jibril wata rana ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa zoban tagulla. Annabi ya sa zoban tagulla. To da malaika Jibril ya gan shi sai ya ce, me yasa zaka sa zoban tagulla? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya jefar da wannan zoban, sai ya ɗauko zoban bakin ƙarfe sai ya saka. Malaika Jibril ya ce, me yasa zaka sa wannan zoban? Sai ya jefar, sai ya sa zoban azurfa. Malaika Jibril ya ce, yanzu ne ka saka zobe, sai ya tabbatar da shi akan zoban azurfa. Mun gano na Hausar? Sannan akwai wani hadisi daban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumi ya sa zobe na jattagulla. Manzala sai ya ce, mali ajidu min karihal asnam. Da ya zo kusa da manzala sai manzala ya ce, me ya faru kai nake jin kana warin gumaka ne? Me ya faru na ji kana warin gumaka? Mutumin sai ya gane cewa zoben da yake hannun shi ne sa manzala ya faɗi wannan, sai ya zara zoben sai ya wurgar. Wata rana wannan mutum ya sake dawowa da zoben ƙarfi. Manzala sai ya ce, mali araka alayka hulata ahlin nar. Bawan Allah, ya na ganka kuma ka je kayi kwalliyan yan wuta fa, ka sa zoben ƙarfe kayi kwalliyar yan wuta. Sai wannan mutum ya cire zoben sai ya jefar. Da ya sa zoben azurfa fa aqarrahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tabbatar da shi akan wannan zoben azurfa, amma ya hana shi sa wa'ancan nau'in da muka ambata a baya. To amma wannan ruwayoyin da muka kawo guda biyu, malamai wasu sun inganta su, kamar malaman Shafi'iyya suna ganin wayannan ruwayoyin sun inganta, wasu kuma ba su inganta su ba saboda wani hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a ƙofar gida yana karantar da sahabbai, sai wata mata ta tsaya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi zawijini, ta ce, ya manzo Allah ka aure ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga kai ya kare mata kallo. Manzo Allah sai bai ce komai ba, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko da bai san mace ba zai ce mata baya san ta ba, saboda karamcin sa. In ya ce mace baya san ta, ai ya karya mata zuciya. Da wannan Ibn Hajar ya ce idan mace ta rubuto maka wasiƙa ta ce tana son ka, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce idan kana son ta ka amsa mata, kuma kar ka yadda ka je majalisa kana cewa kun ga wance, kalli wasiƙan da ta yi komin, ta ce ba ni ba sai dai ta mutu, ka yi kuskure. Ka nuna cewa kai ka fara cewa ma kana son ta, wasiƙan ma ka ba da ka ce ki ajiye mana saboda wata wata rana. Eh, kada ka dinga tallanta kana yaɗa ta saboda zubar mata kima ne. Idan ko baka so ta ba, Ibn Hajar ya ce kada ka kunyata ta, kada ka ce mata komai, dan kada ka ce mata, in ka ce mata baka son ta za ka karya mata zuciya. In baka son ta ya ce ka bi ta manzo Allah sai ka yi shiru ka ƙyale ta. Yau da goban ta ga baka ce mata kuma za ta fahimci cewa a shi fa baka son ta ne. Sabanin ka ce mata baka son ta, za ta ga ba kanta fasarori da yawa, mai yawa ko da yake nema, mai yawa dai ko ba iri na yake nema ba, mai yawa dai bai tashi aure ba ne. Wannan fasarin za ta yi ta ba wa kanta, amma ba za ta taɓa yadda ta ba kanta cewa itan bata maka ba. Ita mace a ganin ta duk munin ta yi ta yi. Allah ya sa mun fahimta, duk munin ta yi ne. To shi yasa kada ka yadda ka ce mace bata maka ba. To ita wannan mata haka aka yi. Wani sahabi yana zaune, ka san san wani kin wani, kin wani san wani. Da ya gane cewa manzo Allah bata masa ba, ya ci gaba da tattauna da sahabbai, sai ya ce ya manzo Allah idan baka da buƙatar ta to ka aura min ita mana. Manzo Allah sai ya ce to ka je ka nemo sadaki in aura maka ita. Wannan sahabi ya tashi ya tafi danginsa ne kabilar sai dan nemo dan abin da zai daura musu aure ya rasa. Idan ya ce ya manzo Allah ban samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamis walau khatiman min hadid. Annabi ce ka je ka nemo koda zoban ƙarfi ka kawo in daura muku aure. Ya tafi garin Madina wajen ƴan uwan shi mata da danginsa, ya nemi zo wanda zai bashi zoban ƙarfe a danginsa ya rasa. Ya dawo ya samu waje zauna. Annabi ya ce yaya dai? Ce ya manzo Allah to ina ga abin yafi ƙarfi na, na duba zoban ƙarfin ma ban samu ba. Ka duba da sabbin suka rayu cikin talauci. Can sai ya ce ya manzo Allah sai dai wannan zannawa zan raba mata biyu, in ba ta rabi in riƙe rabi. Annabi ya ce to yanzu idan ka ba ta rabi ai an yi asara biyu, kai rabin da zai rage ba zai ishe ka ka daura ba, ita ma rabin ba zai ishe ta daura ba, to me kuma aka yi? Da haka ya zama duka biyu ku amfana ba. Manzala sai ce me da wace sura da wace sura ka haddace? Sai ce ya manzala na haddace sura kaza, na haddace sura kaza, na haddace sura kaza. Annabi ce na daura maka aurenta Bisa abin da kake da shi na haddan Alkur'ani, ka je ka zauna ita a gida, in ta haddace wannan surorin shine sadakinta. Haka aka daura aure kuma Allah ya sa auren su albarka. Bato Annabi sallallahu alaihi wasallam taurin kai ba, bato Annabi sallallahu alaihi wasallam musu ba. Haka sabai suke da biyayya. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'min idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrin, suratul Ahzab. Bai dace ga mumina ko mumini dan Allah sai da ke hukunta wani al'amari ya zama kana da zabi ba. Da manzo Allah ya ce ya aura mata, ta yi biyayya ta zauna. Duk wanda zai zo ya ce tana son Annabi, aura mata wani sahabi, ai kai ka san kawai daga top 10 ne ta dawo down zero. Eh mana, ta ɗauki kololuwan mutum da duk duniya ba irinsa. Duk wanda aka aura mata ai bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma malamai suka ce baya cikin khulafa'ur rashidun al-arba, baya ciki, baya cikin asharatul rashidun bil janna, bai ciki. Kaga kenan kasa kasa ma cikin sabai, amma ta yi biyayya ta karɓa, ta yi ta zauna, kuma Allah ya sa aurenta albarka domin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da yake cikin sahihain, malamai suka ce da Annabi yake cewa ka je ka nemo koda zoban ƙarfe, kaga kenan akwai zoban karfan. Duk abu kuma aka ce zobe ne, to abin da aka sani shine sanya shi ake a hannu. Sai suka ce kenan manzo Allah ya ba da ƙofar ana iya yin zoban ƙarfe. To su malaman Shafi'iyya hujjar su a nan shine suna ga a'a, ai da manzo Allah ya ce ka nemo zoban ƙarfe, Annabi ba cewa ya ka sa zoban ƙarfe a hannunka ba. Kuma muna gane sannan su har yanzu suna kan bakas cewa ba za a sa zoban ƙarfe ba. To amma alhaqu mal jumhur, jumhur suna ganin cewa babu laifi, ya halatta sa zoban ƙarfe dogoro da shi wannan hadisin da yana cikin sahihain, wancan kuma bai cikin sahihain. Allah ya sa mun gane. Sannan akwai ruwayar da ke cikin Sunan Abi Dawud ta nuna cewa zoban Annabi sallallahu alaihi wasallam min hadid, Annabi yana da zoban ƙarfe wanda aka masa coating, aka yi masa fenti kenan da ruwan azurfa. Akwai ruwaya cikin Abi Dawud ta inganta kuma ta nuna wannan daga cikin zobunan da ma'aiki yake da shi akwai zoban ƙarfe wanda kuma an masa fenti, an masa fenti da azurfa. Sannan wannan hadisin yana karantar da mu wasu ilmuka kaman sunnantar da sa zobe, ko da kuwa a ce mai zoban ba zai yi amfani da shi wajen buga stamp ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam zoban sa da yake amfani da shi, zoban sa na buga stamp ne. An gane? Sannan malamai suka ce babu wani adadi. Dukan wani malami da na kana karanta sharhin sa kaman Jami'ul Wasail bi sharh Shama'il na Imam Al-Munawi, ya kawo maganganun malamai cewa suna ganin idan za ka yi zobe, wasu suna cewa sai ya kai nauyin azurfa kaza, wasu ce sai ya kai nauyin azurfa misƙali kaza, wasu ce sai ya kai nauyin azurfa kaza. Idan kai zoben da yake dan fale fale suka ce baka dace da sunna ba, in ka wuce nauyin sai ya wuce kaza baka dace da sunna ba. Malamai suka ce babu wani nasi karra wanda aka taba auna zoban, nauyin zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi aka ce to zobe ya kamata ya kai nauyi kaza, babu wannan ruwayar. Da aka duk zoben da aka sa a hannu matuƙar ya ansa sunan zobe babu laifi, ya halatta a sa shi. Sannan wasu malamai suka ce shi girman zobe da nauyinsa da kaurinsa da faɗinsa da sirantakansa wani abu ne da yarju al-urufi, al'adun mutanen gari su suka sanya za su yi zobensu. Wasu mutanen idan ka je wani wajen za ka ga zoben su fankama fankama hakan nan, za ka ga zobe ɗaya ya cika wannan ɗan yatsan ya ci, kuma a wannan ɗan yatsan a yatsan tsaki yake, amma ya cika wannan ɗan yatsan, ya cika wannan ɗan yatsan. Za ka ga zoben a shimfiɗe akan hannun mutum. Wasu kuma al'adar su shine zoben za ka gan shi ɗan siri hakan nan kamar ɗan kunnen mata. Wani za ka ga zoben tsaka-tsaki, wani za ka ga zoben su yana da faɗi, wani kan zoben an fiye sa rawun, wani kan zoben su kwana. Duk abin da al'adar wajen ku ta nuna cewa irin wannan zoben shine kwalliya, to musulunci ya karɓa. Babu wani za wanda za a ce na suwa ne ya fi dacewa da dai akan na suwa ne, malamai suka ce babu wannan. A sannan Imam al-Bajuri a cikin al-Mawahib al-Ladunniya sharhin Shama'il shafi 201 yake cewa yanda zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shine kamar da wannan ruwaya ta nuna, layi ɗaya an rubuta Muhammadun, ɗaya layin an rubuta Rasulun, ɗaya layin an rubuta Allahu. Akwai ruwayar da ke cikin Sahih Bukhari wadda ta nuna cewa a layi guda uku aka ri wannan rubutun, layi uku ne, akwai layin Allahu, akwai Rasulun, akwai Muhammad. An gane? Akwai Muhammad, Rasulun, akwai Allahu. To amma wajen tabbatar da wannan wanne ne a sama, duk da an samu ruwayar Anas take cewa yana da layi guda uku, cewa Muhammadun sadurun wa Rasulun sadurun wallahu sadurun. Akwai layi ɗaya an rubuta Muhammad, akwai layi ɗaya an rubuta Allahu, Akwai layi a rubuta Rasul. Wasu malamai suka ce Allahu ne ya kamata a sama saboda bai kamata a ɗaura sunan wani akan sunan Allah ba. Sai ka ce Allahu Muhammadun Rasulun ko Allahu Rasulun Muhammad. Wasu malamai suka ce idan muka yi kuma ai mun jirkita asalin abin yadda yake. Sai dai mu ce Muhammadun Rasulun Allahu. Suka ce a nan ba wai an juya an ɗaura wani suna akan suna ba ne. Idan yanzu aka rubuta ta sama, misali ka rubuta Muhammadun Rasulun Lahi, in ka juya zoben ai kaga Allahun ya koma ƙasa, in ka juya kuma Allahun ya koma sama. Kuma muna ganewa? Shi yasa malamai suka ce duk yanda aka rubuta fa huwa maqbul, ya halatta a musulunci. Sannan Ibn Jama'a yake cewa wani lokaci akan samu zobunan magabata a cikin su akwai rubutu, wani lokaci sukan yi su kuma babu rubutu. Yace magabata sun kasance a da sukan sa zobe da babu komai a jikinsa, plain, dan kwalliya. Ya halatta. Idan ma misali baka sallah dan sunna, kace a kai ba dan sunna zaka sa ba. Yace magabata suna sa zobe a babun at-tasini wat tajammul, a babun kwalliya da gayi. Wannan daga cikin sunnar magabata suna yi, wani lokaci da rubutu, wani lokaci babu rubutu. Idan har ka sa zoben haka babu komai a kansa, malamai suka ce kana babu mubahi ne, kana babun ya halatta ne kawai, mubah, babu lada babu zunubi. Idan kuma ka rubuta wani abu da ya shafi sunan Allah ko kuma ka sa dan koyi da manzon Allah, to a nan kuma kana samun ladan sunna. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa wasu daga cikin magabata kaman sahabbai suka rubuta wata kalma da za ta zamanto musu wa'azi akan zoban su. Daga sun gan shi, daga sun ga wannan rubutun da ke kan zoban, kawai sai su firgita, su tsorata. Ya zamanto kaman zoban ya zamanto musu abun wa'azi kenan. Muna ganewa? Daga sun ga abin da suka rubuta kan zoban, sai zaburar da su, ya tuna musu Allah, sai su koma ga Allah. Ko da duniya ta so ta kwashe su, daga dai zoban ya dan juya haka sun ga abin da yake kan zoban, to sai zuciyarsu ta karaya, sai su koma ga Allah. Kamar misali Umar ɗan Khattab, dukkan malamai sun nakalto zoban shi nasa na hannunsa, abin da ya rubuta shine kafa bil mauti wa'izan, mutuwa ta ishi kowa wa'azi. Shine abin da yake kan zoban sa, kafa bil mauti wa'izan, mutuwa ta ishi kowa wa'azi. Da haka duk lokacin da duniya take so ta kwashe shi, daga ya kalli abin da yake kan zoban sa, mutuwa tana nan tana jiran ka ya Umar, sai ya saduda, sai ya ji duniyar nan ba wajen zama ba ne, ba abin da har za ta ɗauki hankalinsa ba ne. To kuma a yini so nawa mutum zai kalli zoban sa? Ai ba yini wani abu ne da ba zai ma kirgu ba. Shi yasa wasu magabata suka riki wannan. To sannan akwai Ali bin Abi Talib, sabin annabi, yana cikin kulafa. Shi kuma abin da yake kan zobansa shine lillahi mulku, mulki cikakken mulki na Allah ne. Lokacin da aka ɗaura shi akan khalifa, yana kan khalifancin musulunci. Dole ne idan mutum yana kan khalifa zaka samu koda na ɗan ƙanƙanin yanki sai an samu zuciyar shi da shi ɗan yana gaya masa wani abu na kai na isa. Shi yasa dukkan mai mulki fa zawazadahu Allahu basna fil ilmi wal jism, Allah zai ma kwarjini in ka zo gaban mutane ga ana ta mammatsawa, ana ta rusuna. To wannan sai sa kai kuma ka ji zuciyarka tana gaya ma cewa ai ni wani ne, ai ni wani ne. To shi Ali lokacin da ya hau mulki ya ga cewa wannan mulkin da wannan sarautar idan bai mata birki ta kuɗe ba za ta yi halakar da shi, sai ya rubuta lillahi mulk, cikakken mulki na Allah ne. To sai in kaga cikakken mulki na Allah ne zaka san cewa kai wakilin Allah ne a doron ƙasa. An gane? Da haka mulkin da kake jarrabawa Allah ya ma kuma zai tambaye ka. Aliyu ya ce sai ya ji zuciyar shi ta samu nutsuwa, ta samu kwanciyar hankali bisa abin da duniya take so ta kwashe shi ta kai shi. Huzaifa da shi da Ibn Jarrah dukkan su abin da yake kan zoban su shine alhamdulillah. A kowane hali muka samu kanmu godiya ta tabbata ga Allah kawai. Idan yana rashin lafiya in ya daga zoban sai ga alhamdulillah, wannan jinyar ta akwai wanda in ya samu irin jinyar nan tawa ma to shi mai lafiya ne. An gane? Idan yana cikin wadata in ya kalli zoban sai ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Da haka kowane yanayi ya samu kansa sai ce na gode wa Allah saboda ban san hikimar da yasa Allah ya sa ni a wannan yanayin ba, ko na jin daɗi ko ba na jin daɗi ba. Shi kuma Huzaifa zoban shi shine alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Abi Ja'far al-Baqir shi kuma abin da yake kazo shine al-izzatu lillah, cikakken buwaya, cikakken mulki da kambama da isa na Allah ne.
Da haka babu wani mutumin da yake ganin cewa shi dan wani, haka jinin annabta ne ai, jikan annabi ne. Babu wani da ya ce ni dan wani, ni jikan wani, ai da haka na isa, ai aljanna kawai ta gidan mu ce. Sai ya ƙoƙari ga ya kawar da wannan ta, sai ce al'izzatu lillah, buwaya ta Allah ce. Da haka ba wani da ya kamata ya sai yake ganin cewa shi ya kai ko shi kaza. Wannan shine abin da yake kan Ibrahim an-Nakha'i. Shi kuma abin da yake kan zoba shine athiqatu billah. Babu wanda yake da garanti in ba Allah ba. Tabbaci ba wanda zaka ba da tabbacin sai Allah. Duk yanda mutum ya kai da zama mafi tabbas, to yana da filawa. Shi yasa malamai suka ce ka kula. Duk mutumin da ya zo ya ce maka ni magana ɗaya nake yi, to a lokacin ma ya ƙarya. Duk mutumin da ya zo ya cika ma baki ba, ya ce ni ka gani nan magana ɗaya nake yi, lokacin ma ƙarya yi, lokacin ma biyu ya yi. To ba ku yadda ba ne? Duk mutumin da ya ce maka magana ɗaya yake, akwai lokacin da wani abu zai faru, in yayi ɗayan zai yi ta biyu. Yanayi ne bai faru ba ai. Idan yana magana ɗaya a gida, ka shiga gidan shi ka gani. Akwai lokacin da abu zai haɗa shi da matarsa, magana biyu zai yi. Wasu wani lokaci matan sai da ƙarya, dan ba za ka iya fita daga tarkonsu ba sai ka yi ƙarya. Da haka a waje ne zai magana ɗaya, amma a gida magana biyu zai yi. Magana ɗaya sai Allah. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Dan adam kodiya Annabi Ibrahim Abul anbiya, ku duba da ya shiga wani matsatsi, ya ga cewa sai yayi tauriya zai samu mafita, dole sai dai tauriya. Manzo Allah ya ce Annabi Ibrahim bai ƙarya ba sai ƙarya guda uku gaba ɗaya fi zatillah. Yace dan kika je sarkin nan ki ce masa ke yar uwata ce, ke ba matata bace. Kaga yanzu a wajensa duk wanda ba sarki ba ya tambaye shi, ya Ibrahim wannan waye ɗinka ce, me zai ce? Matata ce. Amma da ta je sarki ce ki ce ke waye? Yar uwata ce. Ko muna ganewa? Ai baka Annabi Ibrahim zama sika ba. Da haka shi yasa malamai suka cewa athiqatu billah, magana ɗaya garanti tabbas, wannan sai Allah. Biyan da kuka da dan adam wata rana zai kunyata ka, amma Allah madaukin sarki bai kunyata ka. Shi yasa malamai suka ce duk yanda ka roki Allah bai baka abu ba, to ka auna abubuwan da baka roke shi bai baka sun fi yawa. Allah yake nuna maka tabbacin sa a nan cewa ka roƙe ni kaza ban baka ba ko, to kada ka damu, ai baka roƙe ni kaza ba na baka, baka roƙe ni kaza ba na baka, baka roƙe ni kaza ba na baka, ga abubuwan da baka roƙe ni ba din na baka, amma sai ka damu akan wanda ban baka ba. Allah ya sa mun gane. Da ka tabbaci sai Allah. Masruq shi abin da yake kan zo shine bismillah. Yana so kullu amrin zibal, dukkan wani aiki da ake neman albarkar Allah ana so a fara shi da bismillah. Da haka duk lokacin da ya kalli zobansa, duk halin da yake ciki sai ce da sunan Allah. A wanki zai yi da sunan Allah, a me zai yi da sunan Allah, aikin gona daga ya kai hannu zoban sai ga bismillah da sunan Allah. Da haka yana tunatar da shi duk abin da zai yi yana farawa da sunan Allah. Sannan akwai ta riwaya da ta nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar da Imam al-Bajuri ya kawo cikin Al-Mawahib al-Ladunniya, cewa ittakaza Adam khatiman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Adam yana da zobe. Annabi Adam yana da zobe wa naqasha fihi. Abin da yake kan tambarin zoben Annabi Adam shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan na daga cikin abubuwan da shi na al-Bajuri ya kawo. Sannan akwai littafin Nawadirul Usul. Nawadirul Usul shi kuma ya kawo cewa abin da yake kan zoben Annabi Musa, Annabi Musa yana da zobe, abin da yake kan zoben Annabi Musa shine li kulli ajalin kitab. Kowane ajali da kaga Allah madaukin sarki ya yi to ya rubuta shi cikin littafi. Duk wani abu da kake gani a rayuwa akwai lokacin da zai za waye gari babu shi, babu shi. Kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali ikram. Da haka Allah shine ahkamul hakimin. Za a zo a waye gari babu kowa sai Allah. Kama bada'akum ta'udun. Yadda aka yi duniya babu kowa sai Allah, za a zo a sake yin ta babu kowa sai Allah. Shi yasa Annabi Musa ya rubuta li kulli ajalin kitab. Sannan a cikin Mujam Tabarani akwai hadisi marfu'i cewa kana fassu khatimu Sulaiman bin Dawud samawiyan ulqiya ilayhi min as-sama'i fa akhadha fa wada'a fi khatimihi. Annabi Dawud, Annabi Sulaiman dan Annabi Dawud yana da zobe. Shi kuma abin da yake kan tambarin zobensa daga sama aka jeho masa abin da zai daura akan zoben. Abu da ya ɗauki abin ya daura akan zoben sa, abin da yake ciki shine inna la ilaha ana Allah. Abin da Allah ya jeho masa Da ya daura akan zoben shine ana Allahu la ilaha illa ana, ni ne Allah, babu wani abun bauta bisa dacewa da canta sai ni, ni kadai. Wannan shine abin da ke kan zoben Annabi Suleiman ibn Dawud. Wasu malamai suna ƙara da cewa akwai ruwa da tana cewa Muhammadun abdi wa rasuli, Annabi Muhammad bawana ne kuma dan aiki na ne. Sannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bibi manzon Allah wajen sa zobe a hannayensu. Shi yasa kaga manzon Allah bai da khalifa da yake bin bayan sa dab sai Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq ma yana sa zobe. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3106. Anas dan Malik ya ce anna Abubakar radiyallahu anhu lamma stukhlifa. Abubakar Siddiq lokacin da aka bashi khalifanci bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba'athahu ila Bahrain. Abubakar sai ya tura Anas dan Malik zuwa ƙasar Bahrain. Wa kataba lahu alkitab, ya rubuta min littafi wadda a cikin littafin abubuwan da suke ciki shine hukunce hukuncen zakka. Wa khatamahu bi khatamin nabi, sai ya buga stamp, irin stamp din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari na zobe da yake bugawa. Wannan zoben ya koma hannun Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq shi yake dangwalo ta wada sai ya buga. Wa kana naqshul katim, ana sai yake cewa abin da yake jikin tambarin zoben da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari Abubakar ya gada ya sa a hannunsa shine thalathatu asdurin, layi guda uku ne, Muhammadu sadrun wa rasulun sadrun wallahu sadrun. Muhammad layi guda, Allah layi guda, Rasul layi guda. Sannan wannan hadisi shine hadisi na 5878. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da yake sharhin wannan hadisin a juzi na 10 shafin 483 ya kama gani Ibn Battal cewa ba wai Ibn Battal ya ce ba wai wani abu ne na afdaliya ba, ba wani abu ne na fifiko a cewa idan za ka yi rubutu a cikin zobe dole dole sai ka yi layi uku ba. A ba wanda ya ce wanda ya layi uku a rubutu ya fi wanda ya layi ɗaya, ko wanda ya layi ɗaya ya fi wanda ya layi biyu, ba wanda ya faɗi wannan. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce layi nawa yake yi? Uku ba. Ya ce to babu wani wanda ya ce wai wanda ya layi uku ya fi wanda ya fi yayi layi ɗaya lada, babu wanda ya faɗi wannan. Shi dai manzo Allah aka yi so a tsara mishi nashi. To amma Ibn Hajar da yake ƙoƙarin warware wannan maganan sai yake cewa ba magana Ibn Battal ce bai malamai ba su ɗauka ba, sai dai amma idan aka ce za a rubuta abin a layi ɗaya zai yi tsawo, yin tsawon zai sa rubutun ya cuccushe, kuma wannan ya sa zoben ya zama yayi tsawo ko a kwance ko a tsaye. Yanzu da aka ce za ka rubuta Muhammadun Rasulullahi a tsaye, kaga ai zoben zai a buƙaci ya tsawo a haka ko a buƙaci ya tsawo hakan dai haka za a rubuta. Yace amma saboda kaucewa zoben yayi tsawo a tsaye ko ya tsawo a kwance, shi yasa manzo Allah ya raba ya rubuta Muhammadun sadrun wa rasulun sadrun wallahu sadrun. Wannan shine magana da Ibn Hajar yayi wajen warware magana Ibn Battal. Sannan malamai suka ce wannan ruwayoyi da suke cikin Sahihain, Sahih Bukhari da Muslim, da suke nuna cewa zoben ma'aiki sallallahu alaihi wasallam layi uku ne, Muhammad da Rasulun da Allahu, suka ce wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk zobunan da yake nan babu wani wanda aka ƙara wani abu banda wannan. Kenan babu wanda aka ƙara wani, inda akwai da Anas ko sabai za su rawaito cewa kuma amma fa ya rubuta kaza, amma ya rubuta kaza. Akwai wata ruwaya da mai yawan wani na karatu zai gani, ruwaya daga Ar'ara ibn Zand zuwa ga Arzat ibn Sabit zuwa ga Sumama zuwa ga Anas. Irin wannan ruwayar yake cewa kana fassu khatimin nabi habashiyan, saman zoban Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙasa, karfan da yake saman na ƙasa Ethiopia ne, maktuban alaihi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, abin da yake jiki a rubuce a rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wannan riwayar ko da wani na karatu zai ganta riwaya ce mai rauni, saboda Ar'ara Ibn Madini ya za'ifantar da shi, ya ce mutum ne mai rauni. Kuma suka ce wannan ziyadar da ya kawo na la ilaha illallah kafin Muhammadu Rasulullah riwaya ce shazza. Ita kuma riwaya shazza ƙa'idata shine malamai suna rawar da ita, shine a samu sika ingantaccen rawi, marawacin hadisi ingantacce, ya faɗi riwaya da ta saba wa sauran sika irin shi. Ni ne misali na karantar da ku hadisi, dukkan ku hadisin da kuka ji iri ɗaya ne a bakina, sai wannan kowa ya faɗa hadisin iri ɗaya wanda na faɗa, amma sai shi wannan ya fita ya faɗa hadisi daban sabana wanda kuka rawaito, yanzu sai a ce wannan ruwaya shazza ce, to sai a za'ifantar da saboda ta saba wa sauran ruwayan yan uwansa wanda suka ji a bakina. Kuma na ganewa da wannan yasa malamai suka za'ifantar da shi. Sannan akwai ta riwaya take cikin Sahih Muslim, hadisi na 2092, tana Bukhari hadisi na 65. Anas dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ittakaza khatiman min fidda, Annabi ya riki zobin azurfa, Wa naqasha fihi Muhammadu Rasulullah. Annabi ya rubuta abin da yake kan zoben shine Muhammadu Rasulullah. Wa qala lin nas, annabi sai ya fito ya ce wa sahabbai, inni takastu khatiman min fidda wa naqashtu fihi. Annabi ya ce na rubuta, na daga yau na yi zobe. Annabi ya tara sahabbai ya ce musu, ku ji na yi zobe, kuma sannan na yi rubutu akan zoben nawa. Abin da na rubuta akai shine Muhammadun Rasulullah. Annabi ya ga sahabbai ya ce fala yanqush ahadun ala naqshihi. Annabi ce kada wani ya kuskura yayi zobe ya rubuta irin abin da rubuta akan zobe na. Annabi ce na hana. Wannan zobe na ne kuma stamp ina ne ni kadai, ban yadda wani ya kwaikwayi irin stamp ina ba. Na wani ni kadai. Shi yasa Musallu Usaimin a cikin sharhin Sahih Muslim juzi na 6 shafi 533 yake cewa wannan hanin ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma ya tabbatu har zuwa ran tashin kiyama. Duk wanda zai yi zobe to ba a yadda ka rubuta Muhammadu Rasulullahi akai ba, a yadda ba. Wannan tambari ne special na special office. Office din VIP VIP ne. Kai baka isa kana wata farar hula ka zo ka ce za ka dinga stamping da Muhammadu Rasulullah ba. Wannan tambarin annabi ne kuma stamp din manzon Allah ne. Annabi ce ban yadda wani ya dinga aiki da irin stamp ɗina ba, na hana, na hana. Usaimin ya ce har zuwa ran tashin kiyama. Hadisi na gaba. حدثنا نصر ابن علي الجهضمي أبو أمرو. Shi wannan mutumin Nasir bin Ali al-Jahdami Abu Amr, akwai abu da ya faru a rayuwarsa mai matuƙar ban sha'awa. Wallahi zaka gane cewa bayan Allah na ƙwarai Allah ne yake zaɓen su. Shi wannan mutumin Ali al-Jahdami mutum ne special. A cikin littafin Jami'ar Shuruhu Shama'il shafi na 92 da Mawahib Ladunniya na Bajuri shafi 205 sun kawo tarjamarsa cewa wannan Aljahadami din nisba ne zuwa ga Jahadama, sunan garinsu, wani yanki ne a ƙasar Basra. Shi wannan mutumin ɗan garin Basra ne, da aka an jingina shi ne zuwa garinsa. Wannan tsatso ne na Azadawa wanda muke karatu da Ibn Maktum da su sun san me ake cewa tsatson Azadawa. Wani tsatso ne na Larabawa na da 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 wannan ana maganan kusan shekara 400 da wani abu ko 500 ma kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ciki na Azadawa, wani yankin Larabawa ne wanda suna rayuwa a ƙasar Himyar a can ko wajen ƙasar Iraki a wancan lokacin. Da yake a lokacin ba Iraki bace, ana ce musu garin Himyarawa ne. Da haka yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi shi wannan Aljahadami din yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, kuma sannan sika ne. A lokacin da yake rayuwa a yankinsa na ƙasar Basra, kusan ka iya cewa babu wani wanda ya kai shi ilimin hadisi da sanin hukunce-hukuncen musulunci. Da haka sarkin garinsu sai ya ce waye za a kawo masa ya zama masa alƙali wanda zai dinga hukunce-hukunce da shari'o'in musulunci, wanda ya kaza matsalolin aure, matsalolin kashe-kashe, matsalolin kasuwanci, matsalolin mu'amala, matsalolin kaza, matsalolin kaza, waye aka san iliminsa ya kai a bashi alƙalanci. Sai mutanen gari gaba ɗaya suka yi ittifaki cewa a ba wannan Abu Amru al-Jahdami din. Shikenan aka kira shi, sarki ya kira shi ya ce wani zan baka alƙali. A wancan lokacin an baka alƙali daga gwamna ko shugaban ƙasa fa sai kai. Dan a farkon musulunci khulafa su ne qudat. Sai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi shine shugaba kuma shine alƙali. An gane? Abubakar shine shugaba shine alƙali. Haka Umar, Usman, Ali, har abin ya gangaro. Daga baya baya sai zama an fara samun muluk, ba umara ba, an fara samun sarakuna ne kawai na nadi. Ya zama ga sarautar amma babu ilimi. To daga nan sai suka fara ɗaukan alƙalai wanda za su dinga aikin da ya kamata a ce su za su yi. Sai sa an ka kula, zaka na ganin kusan kowane gidan basarake za ga akwai kotun shari'a musulunci a kusa da gidan. Yawa baba ya ce haka ne. Kowane gidan basarakin ka kula, zaka ji shari'a ko yana kusa da gidan sarki. To a daga baya baya ya zama sarakunan mulki suke yi, sai suke neman alƙalai wanda za su dinga aiki a kusa da su. To shi wannan mutumin da aka kira shi aka ce masa gashi gashi, to sai zama idan ya ce wa sarkin ba zai yi ba, sarkin zai iya la'anta shi ko ya kashe shi. Saboda a wancan lokacin sarakunan ba wani kirki ba ne da su, dan sarki ya saka abu baka suka ce ba za ka yi ba. Sai ya ce masa to shikenan babu laifi mai martaba, zan yi istikara in nemi zaɓin Allah. Ka gani ba isa na kai istikara ba yi. In khairan Allah ya baka, wa in sharran Allah ya hana ka, in alkhairi Allah ya baka, in shari Allah ya hana ka. Yace a bar da zan istikara. Sarki ya ce babu laifi, ka je ka nemi zaɓin Allah, wannan kan nima na goyi bayan ka. Da ya je nemi zaɓin Allah, sai ya ji sarautar bata kwanta masa a rai ba, abin alƙalancin bai kwanta masa a rai ba. Kafin ya dawo wajen sarkin ya ce ya Allah, ka gari abin da suka nemi su bani na alƙalanci, Allah na roƙi zaɓinka, Allah ka sa min a zuciya da cewa ban samu nutsuwa da abin ba, ya Allah, ya Allah, ina roƙonka Allah ka ɗauki rayuwata. Yana gama addu'a Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya mutu ya koma ga Allah. Akan za a bashi mulki, roƙi Allah ya kashe shi. A zuwa ce za a baka fom ɗin kansila, ka gani ranar wallahi ba za ka yi bacci ba. Kai wani ya ce ma kai wani ka dace da kansilan Tudun Wada fa, wallahi in kana ɗan 1000 ka last card sai ka bashi. Ce wani ya fara samun, na fara jin kaman zan yi, kaman zan yi. Mu ne ma muke, su kuma gudun abin suke yi. Yasa manzo Allah ya ce wanda ya neme ta, ya neme ta ba mutane suka matsa sai yayi ba, Allah ba zai agaza masa ba, Allah zai bar shi je ta abin sa shi kadai. Amma wanda mutane suka matsa dole ka yi, dole sai kai za ka yi, dole ka yi, kai za ka yi, mu sai wani aka matsa aka matsa ya karɓa, manzo Allah ya ce sai Allah ya tallafa masa, Allah ya agaza masa. Yasa manzo Allah yake cewa shugabanci, manzo Allah yake cewa fa khizyin wa nadama, ranan kiyama za ka yi nadamar sa. Wallahi idan dabba ta taba kwana da yunwa a garin da kake mulki, sai Allah ya tambaye ka. Ba ruwan Allah da yawan mutane, ba ruwan Allah da faɗin gari, ba ruwan Allah da girman gari. Kofu ne kake mulka a local government, kaga shine local government mafi girman kasa a Najeriya ko? Ko shi kake mulka, idan kana mulkan America, wallahi Allah sai ya tambaye ka. Wallahi dabba, shi yasa lokacin Umar ibn Abdul Aziz sai da yasa aka yi hanyar da raƙuma masu kibi. Aka ce raƙuma fa, ya ce idan raƙuma ya tuntube ya ji ciwo, me zan ji in cewa Allah? Gashi Allah ya ce wa yazalu hushu hushirat, kwari ma za a tada su a musu hisabi. Allah zai tada raƙumai ya tambaye su a mulki na ya raƙumi kaza ban gyara masa hanya bai tuntube, me zan ce wa Allah? Ya ba da contract ya ce ai clearing hanya, hanyar bin raƙumai ne mutane ba sa bi. Kowane hanya a cikin daji sai da wata rijiya, kowane mutum a gidansa yana da abincin shekara 3. Kura za ta haɗu da akuya a daji, akuya ta kwanta inuwa tana shan iska, kura ta kwanta kusa ita ma tana shan iska. Akuya ba ta cin kura, kura ba ta cin akuya, ba ruwan kowa da kowa. Saboda kurayen yana siyan raƙuma a yanka a kai musu daji su ci nak su koshi. Makiwaci ya tafi kiwo, ya yi kaman kwana 4-5 baya gari. Dama ya Umar ibn Abdulaziz bai da lafiya, ya zo zai gaishe shi, sai ya ce kai fa tajid nafsak, me kiwo fa talaka fa, ya shigo fa da zai gaishe da mai martaba, ba wani bodyguard, ba wani waye a dinga tattare ka, babu. Yace yana so mai martaba ne, aka ce ka shiga. Ya shigo ya samu Umar Abdulaziz yana kwance, ya ce ya jikin naka? Yace to wajadtu nafsi kama qala Allah ta'ala, ni da na samu kaina dai kamar yadda Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Yace wannan shine kawai na samu kaina. Allah yana nuna mun cewa na zo ni kadai kuma ni kadai zan koma. Da abin na tara a duniya Allah yana nuna mun cewa nan zan bar shi, ba zan tafi da shi ba. Mutum ya ce ina tsaye sai na ga ɗan shi, yaransa guda biyu sun zo wucewa, duwawunsu ya faffashe, ba su da riga. Sai ce ya khalifa, kana shugaban musulman duniya, ‘ya'yanka duwawunsu a fashe? Ya ce na ba su abin da ya fi arziki, ba dukiya zan tara musu ba, na ba su ilimi, idan sun yi aiki da shi Allah zai musu sutura da ilimin, idan kuma ba su yi aiki da shi ba Allah zai ƙara mai da su tsirara sama da tsirara da yanzu. In na tara musu dukiya za ta ƙare. Ya ce dukiyan nan ta al'umma ce ba tawa ba ce, naira ɗaya ba zan ɗauka in ba ɗana ba, ai ba ta ɗana ba ce, ta al'umma ce, ni ma ban isa ci ba wannan ta na ɗana. Wannan mutumin ya ce da muka yi wannan sallama da shi sai na fita na tafi kiwo. Ina daji ya ce sai na ga kura ta kawo wa akuya ta farmaki, sai na haɗa garki na nace bari in koma gida, Umar ibn Abdulaziz ya rasu. Wallahi ya ce akan akuya ya gane, akan kurar akuya ya gane Umar ya rasu. Yana koma gida ya ce yaushe khalifa ya rasu? Aka ce ƙarfe kaza. Ya ce a duk lokacin na ga kura ta ka akuya ta hari. Ya ce yanzu kiwo ba zai yi a daji ba. Kaga yadda mutanen da fa suke. To su gudun abin suke, mu kuma yanzu nema muke yi. Nema muke yi, da aka ce za a baka ciyaman ko kansila ko gwamna ko shugaban kasa ko waye shikenan kana kama an maka gata. Sai ka tsaya ka ga me zaka gaya wa Allah.
Eh, mun hadda Allah zan ce masa kaza, zan ce masa kaza, haƙoƙin mutane, haƙoƙin mata, haƙoƙin dabbobi, haƙoƙin kaza, haƙoƙin kaza, diya zan yi katarin ku. Ko muna ganewa? Allah ka sa muna cikin masu tsira. Kar ka tsammanin kai talaka fa ka ce baka da case. Wallahi wani mai mulkin sai wul ya wuce, kai kana wuce wallahi. Allah giya ɗaya zai sa ya tafi aljanna. Kai wallahi in kai wasa Allah da turi ma ba za ka tafi ba. Da turi ma ba za ka shiga aljanna ba wallahi. Kai talaka mu ne yanzu ba kawai sai dai Allah ya tsarar ya tsallakar da mu ba. Duk wani laifi da ka sani wadda ka bayar a cikin ka bayar zunub ne, talakawan yanzu duk muna yi. Akwai wani littafi Mawsu'atu Amradil Lisan na Ibn Muzayyin, wallahi ya kai shafi 1000. Idan ka karanta shi Allah baka saka bacci ba. Saboda laifuffuka ne ga sanan ɗin nan yan wuta ne, amradul lisan ne, laifuffuka da muke da harshe kusan guda 20 ya tara a littafi guda. Wallahi ba wanda ba mai. Allah na gaya maka, gulma ne, annabimanci ne, munafurci ne, cin nama ne, wane ne, duk gashi nan halin mu ne. Ba sai dai Allah ya tsallakar da mu ba. Allah ka sa su muna cikin masu tsira kawai. Ba wanda ya tsira daga talakan har masu kuɗin har masu mulkin har kowa ma yanzu kawai illa ma rahima rabbi ne. Sai wanda Allah ya tsiratar. Mu dai fatan Allah ya sa muna cikin masu tsira kawai. To shi wannan Ibn Jahdami yake cewa haddathana Nuh ibn Qais an Khalid ibn Qais an Qatada an Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam kataba ila Kisra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa zuwa ga Kisra wa Qaisara wa Najashi. Fa qila lahu, Annabi da ya so ya rubuta wasiƙa, a nan Muhammad Sallallahu Alaihi a cikin sharhin Shama'il Muhammadiyya yake cewa da Annabi aka ce kataba ai arada an yaktuba ne, saboda ruwayar da makaranta a baya. Annabi ya so ya rubuta wasiƙa ne zuwa ga Kisra da Kaisar da Najashi, sai aka ce masa innahum la yaqbaluna kitaban illa bi khatamin. Aka ce ya manzo Allah ya ba sa karɓar littafi sai an yi stamping. Ba su karɓar littafi aka ba stamp. Fasaga Rasulullahi khataman, Annabi sai ya kera zobe. Ya kera a nan malamai suka ce sai ya umarni aka kera masa. Yanzu misali idan ka kawo kannan ka suka share masallacin nan, aka fito sallah asuba ga masallaci tas, ce waye share masallacin nan, sai ka ce ni ne, ai baka ƙarya ba, kai ka ba da daman ayi. Idan mun gwamna ya gama first tenuwansa zai sakan tenuwa, in ya zo campaign sai ce jama'a unguwan nan kun ji ni na muku wannan kwaltar, eh, ni na muku wannan bawal, eh, amma ba shi ya zo ya mummurda ƙarfe ba ko ba shi ya hau zo hau gire da ya titi ba ko, amma shi ya ba da umarni aka yi daidai yake da shi yayi. Shi yasa malamai suka ce idan ka ba da umarni aka yi sabon Allah daidai yake da kai kai. Yasa manzon Allah ya ce man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. In ka sa mutum ya aikin alkhairi kaman kai kai, idan ka sa mutum ya saba Allah kaman kai saba Allah ne. To shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce fasaga, Annabi ya kera, aka kera masa ne halqatahu fidda, saman zoban saman sa na azurfa ne, wa nuqisha fihi, an yi rubutu akai aka rubuta Muhammadun Rasulullah, Muhammad dan aikin Allah ne. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin babu sarakuna da duniya take jin labarinsu sama da Kisra da yake mulkan Faras, mutanen ƙasar Iran, da kuma Kaisara da yake mulkan ƙasar Rum. Duk duniya a lokacin ba wa sarakuna da suka yi su girman mulki. A wancan lokacin fa ba wai ana maganin girman mulki irin yadda kai kana jin labarin shugaban ƙasar China, America, wane Rasha, ba irin wannan ba ke faɗa ba. Ana magana ne akan mulkin kama karya. Dan su a lokacin abin da suka sani shine suka je wata ƙasa ta fara tasowa, sai su zo su wa ƙasar rugu-rugu dan kada su zo kusa da su. Ƙarfin mulki, ƙarfin soji, tattalin arziki, duk da shi suka mulki duniya a wancan lokacin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bashi wannan labarin, sai ya so da ya ji labarin sai ya rubuta musu wasiƙa. Najashi shine malikul Habasha, wadda hijirar farko garin shi aka tafi, kuma sannan ya kyautata wa musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma ya musulunta. Manzo Allah da ya ji da ya ga sahabbai cewa dan uwanku Najashi ya musulunta, manzo Allah ya sa aka masa salatul ghaib. Akwai laƙubba da mutanen da sukan yi amfani da shi, amma musulunci bai hana ba. Laƙubba na sarauta musulunci bai hana ba. Asalin suna da aka hana shi ne suna mara kyau, bisa lismul fusuqu ba'da imani. Yawwa, sunaye marasa kyau da ba su da ma'ana mai kyau shi musulunci ya hana. Allah madaukakin sarki ya hana, ya ce kada ku dinga ɗaukan munanan sunaye bayan kun riga kun imani. Wala tanabazu bil alqab, kada ku dinga jifan junanku da laƙubba marasa kyau. Amma laƙabi mai kyau ko sunan sarauta da bai saba wa musulunci ba, musulunci bai faɗa da shi.
Yanzu ka kaman Kaisara, duk Kaisar laƙabi ne na sarakunan Rum, Rumawa. Akwai Najashi, laƙabi ne na mutanen ƙasar Habasha, sarakunan su Ethiopia. Sannan malamai suka ce shi Najashi asalin sunan shine Ashima, asalin sunansa Ashima. Malamai suka ce ya musulunta shekara ta 6 bayan annabta, kuma sannan ya mutu shekara ta 9 bayan annabta. Kina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira bai daɗe ba ya rasu. Akwai Fir'auna, laƙabin mutanen Qibtawa. Eh, Qibtawa, mutanen Qibtawa nan laƙabin su ne. Sannan akwai Al-Aziz, Suratu Yusuf ba, laƙabin ƙasar mutanen Masar ne. An gane? Sannan akwai Tubba. Tubba shi kuma laƙabin mutanen Himyarawa. Himyarawa wancan lokacin a da su ake ce mutanen ƙasar Iraki a yanzu. Sannan akwai Haƙan, su kuma laƙabin na sarakunan Turkawa. Da haka kowanne a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji manzo Allah kuma bai ce wane dan ya musulunta sai ya canza sunansa kuma a wane kar ku kira shi wannan sunan ba. Musulunci bai faɗa da sunanka matuƙar bai sabawa shari'a ba. Muhammad Usaimin a cikin sharhin Shama'il Muhammadiyya yake cewa fa al-insani an yattakhidha khatiman la yumkin taqliduhu. Yace duk mutumin da yake da wani dan daraja ko mutumin da bai da daraja amma ya san yana rubuta wasiƙu, ya ce to ya dace kai stamp naka. Ni Muhammad Usaimin ya ce idan zaka yi stamp, kai stamp ɗin da yake da wahalan wani ya koya. Malamai suka ce idan ba za ka iya kai stamp ɗin ba, to sai ka yi amfani da tambarin hannunka. Eh, shi yasa a cikin littafin Mujizatul Qur'an na Sheikh Muhammad Muhammad Sallabi da yake magana akan nusawiya banana, ranar kiyama Allah magana akan nusawiya banana, za mu daidaita yatsun dan adam. Sai ya ce a cikin da Allah ya kira albanan, banana shine kan dan yatsa, ya ce akwai hikimar Allah ciki. Me hikimar Allah da yake cikin stamp? Usaimin ya ce idan ba za ka iya kai stamping naka ba, in ba za ka kai wanda wani zai koya kwaikwaya ba, to ka dinga yi da tambarin hannunka. Mutum a lokacin da ya kai wata 4 a cikin mamarsa, lokacin da ya kai wata 4, Allah maɗaukin sarki yake masa zanen hannunsa. Zanen hannunsa daga ya kai wata 4 za a masa zanen hannunsa wannan da kake gani. Duk duniya ya ce ba taɓa samun mutum biyu masu thumbprint iri ɗaya ba. Ya ce wannan yake na maka cikakkiyar ƙudurar Allah. Ta ya ake yin zanen da yanzu a nan ko ya ce mu a nan ba a yi duplicating na thumbprint ba, ai ya kamata ka sara wa Allah. Idan kai aka ce ka yi zane na guda 100 wadda a irin wannan format ɗin wani bai yi kama da wani ba, an haɗa ka da aiki. Martaban ka kai waye? Amma Allah haka yi mutanen duniyan nan, yanzu ana maganan duniya biliyan 1 da miliyan 300 ko biliyan 2 da miliyan 300 kai, amma kowanne a ciki thumbprint ɗinsa Allah ya yi shi daban, kuma tun kana wata 4 Allah yake yin sa. Shi yasa ko yanzu ka gwada duk wanda yake buɗe wayar shi da sensor thumbprint ɗinsa, kai in ka sa hannunka ba zai buɗe maka ba. Ƙarshen dai alaƙa ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya ko ƙarshen alaƙa mamarka ba bari su buɗe wayarka ba. Haka Allah ya bambanta kowa nashi daban. Yasa Allah ya kira nu sawiya banana. Allah yana so ka gane akwai wani hikiman Allah a cikin kan yatsa. Shi ne Muhammad Sallabi ya cire a cikin Mu'jizatul Qur'an. A Muhammad shi sa Muhammad Usaimin ya ce idan ba za ka yi ka nemi stamp da wani ba zai iya kwaikwaya ba, to ka bari ka dinga amfani da ka dangwali tawada ko ka dangwali stamp pad. Ina ne za a sa hannu nan ne sai ka danna yatsan ka yi ka daga, shikenan ka yi stamp ai. Ba wanda ya ce kwaikwai wannan zaɓin hannun. In wani ya ce kai ka yi ko wasiƙa sai ya ce to ya buga an buga a nan, a ce a'a ga nan mai wasiƙa ne wannan kai ba naka ba ne. Allah ya sa mun gane. Sannan Muhammad Usaimin ya ce kuma a matsayin idan ba za ka yi ɗaukan stamp ba saboda matsayinka bai kai ba, ko kana gani ya sai ka in za ka yi wasiƙa sai ka buga stamp kana ordinary mutum haka, ya ce babu laifi kuma ka yi amfani da signature. Musulunci bai faɗa da shi. Signature ba? Ai shine matsayin stamp ai. Musulunci bai faɗa da shi. Ya ce amma shi ma kuma ka dinga yin signature in ji Usaimin wadda wani ba zai yi kwaikwaya da wuri ba. Kai wani signature da gashi nan kamar wata tafiyar tsutsotsi ne haka suka cakuɗa a waje ɗaya ko suna neman fita. Ka yi abin da wani bai isa yi ba hakan nan. Eh, ka shiga ka fita, ka shiga ka fita, kai wani abu haka hakan nan. Akwai bawan Allah da lokacin mun yi secondary school da shi, idan zai stamp ko a CBN zai ɗauki kuɗi ya kashin abin da zai kina, sai kai minti 2 yana yi fa.
Me wanne ce duk suke ne ce yake yi. Allah karfa mana asiri. Sannan shi Muhammad Salih Usaimin a fahimtar da yayi, yace farkon wanda ya fara wa takarda stamping, ba magana zobe ba, magana zobe da azumin yi mun kawo ruwayat daga Annabi Adam. Farkon wanda ya fara wa takarda stamping, Usaimin yace shine Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam, lokacin da zai aika wa Bilqis wasiƙa da hudu-hudu. Kaga huɗu ya zo ya bashi labari yake cewa inni wajadtum ra'atan tamlikuhum wa laha wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtaha wa qaumaha yajru lishamsi min dunillah. Sai ya ce to shikenan zan baka wasiƙa ka kai mata. To amma da Annabi Sulaiman ya rubuta wannan wasiƙar, saboda ta gane cewa daga ofishin Annabi Sulaiman ta zo, sai stamping. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi ce daga nan aka samu sunnar idan ka rubuta wasiƙa sai ka yi stamping akai. Annabi Sulaiman ne ya fara. Kaga idan kana tunanin abin a wannan abin turawa ne, a ni ba bature ba mai hada da buga stamp, a'a, kai ne baka gane ba, abin namu ne. Zuwa suka yi suka mai dan waken zagaye suka ƙwace, kuma mun samu kayan mun kwato. Ba shikenan bane. A babu laifi aika wasiƙa rubutacciya. Me yasa manzo Allah gashi ya rubuta kuma ya aika, babu laifi. Sannan a lokaci a rayuwa ana so ka dinga duba me mutane suke so sai ka musu, me ba sa so ka bari. Annabi da aka ce masa mutanen nan suna son wasiƙa yi stamp, ba sa so a kai musu wasiƙa babu stamp, arna ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi, zan yi abin da suke so. Ai ba sabon Allah bane. Ko muna ganewa? Idan kana so ka ci maslaha diniya ko maslaha duniyawiya, dole sai ka yi haƙuri wasu abubuwan. Sannan ajamawa, Usaimin ya ce wayannan Kisra da Kaisar da waye da waye dukkan su ajamawa ne. Yace kuma ba ajami shine dukkan mutumin da koda balarabe ne bai jin larabci, kuma mutumin da ma in ba balarabe bane kuma yana jin larabci, shi ma ba ajami ne. Mu gane, balarabe bai jin larabci ya zama ajami. Mutumin da bai jin ba balarabe bane amma yana jin larabci ajami ba, wanda kuma baya jin larabci shi ma ajami ne. Misali idan ka duba cikin suratul shu'ara aya ta 198 zuwa 199, Allah ya ce walau nazzalnahu ala ba'dil a'jamin, inda a ce Qur'ani mun saukar da shi ma wani sashin ajamawa wanda ba larabawa ba, faqara'u alaihim ma kanu bihi mu'minin. Allah ya ce suka karanta musu Qur'anin. Yanzu an saukar wa Kisra ko Kaisara ko waye can a garin da ba larabawa ba, Qur'ani aka saukar da larabci kuma ya fito ya karanta mutanen, Allah ya ce ai ba za su imani ba dan ba yaran sa bane. Abin da za ka gane yana kishantar larabci karara. In ka cikin suratul Fussilat aya ta 44, Allah ya ce ajamiyun wa arabi. Shin Qur'anin nan ba ajami ne ko ba larabi a lokaci guda? Kaga Allah sai yi muqabalan ajami da arabi. Kenan duk wanda ba balarabi bane to ajami ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.